عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Barkanmu da safiya na ranar Juma'a, wanda ya daidai da 24 ga watan Ramadan. Ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Insha Allahu ta'ala muna karatu a cikin Suratul Mulk. Muna karatu cikin Suratul Mulk insha Allahu. A jiya mun tsaya kan aya na 12 insha Allahu ta'ala. Yau za mu tashi kan aya ɗin wa asirru qawlakum aw ijharu bihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Hadisi ya tabbata wanda Ibn Abbas radiyallahu anhu yake faɗa, yake cewa wannan aya da ta zo wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, Abdullah ibn Abbas ya ce nazarat fil mushrikin. Wannan aya ta sauka ne akan mushrikai wanda kanu yanaluna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna masa ƙarerayi, suna faɗan abubuwan da ba haka suke ba. Fa khabbarahu Jibril alaihi salam, sai Jibril alaihi salam ya zo ya ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bima qalu fihi, na abin da suke faɗa a kansa, wa nalu minhu, na kutsawa cikin mutuncinsa da suke yi. Fa yaqulu ba'duhum li ba'din, sashin su suna cewa wa sashi, asirru qawlakum li alla yasma ilahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai suna magana ƙasa ƙasa, sai su ce ku yi ƙasa da magananku kada Allahn Annabi Muhammad ya ji me kuke faɗa. Kaga ai sun samu matsala. Saboda haka sun ma'akkada subhanahu shumula ilmihi li kulli shay'in bi qawlihi. Sai Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa maganansa da cewa ya san komi, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sai Allah ya ba su amsa akan wannan, cewa suna shin ba su san Allah shine wanda ya yi halitta ba, kuma shine wanda yake al-latifu, wanda yake mai haƙuri, al-khabir, kuma mai ba da labari wa mutane ba. Wannan shine abin da Abdullah ibn Abbas ya faɗa. Ma'anar ayan wa asirru qawlakum, Allah ya ce ku sirranta magananku, aw ijharu bihi, ko ku bayyana, duk ɗaya ne a wajen Allah. Innahu alimun bi dhati sudur, Shi Allah maɗaukakin sarki ya san abin da yake ɓoye a cikin zukatanku. Sai Allah ya ce ala, Allah ya ce ka gaya musu su saurara, ya alamu, Allah ya san komi kuma ya san kowa. Man khalaqa, shine kuma wanda ya halitta. Ita kanta maganan ai halitta ne, to Allah shi yayi magana kafin ka faɗa. Wa huwa al-latifu, Allah mai tausayi ne, al-khabir, wanda yake ba da labari wa mutane bisa abin da suka aikata. Saboda haka kasantuwan cewa mutum ya ce zai buɗe wani aikinsa, zai ɓoye wani aikinsa wa Allah, wannan bai yiwuwa. Saboda Allah shine al-mudabbiru, mai juya al'amura. Sannan kuma bayan haka shine masanin abin da aka ɓoye da abin da aka bayyana. Wannan shine bayanai wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka yi, wanda akwai bayani mai fa'ida matuƙa sosai wanda Sheikh Muhammad Nasir Sa'adi Abdurrahman, wato ainihin Nasir Sa'adi ya kawo a cikin tafsirinsa na Taisirul Karimur Rahman, yayi ishara mai kyau a ƙarƙashin wannan aya. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wato ainihin wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Nasir Sa'di yake cewa, ya ce ai wa asirru qawlakum aw jaharu bihi, ya ce haza ikhbarun min Allah bi si'ati ilmihi. Yace wannan labari ne wanda Allah madaukakin sarki yake bayarwa da yake nuni akan yalwan iliminsa, saboda shi Allah yana sama amma iliminsa fa yana ko ina. Yace wa shumuli lutfihi, da kuma yadda haƙurinsa ya buwayi kowa kuma ya dai gamshi kowa. Yace saboda haka wa asirru qawlakum aw ijharu bihi kulluha sawa ladaihi, da ka bayyana da ka ɓoye duk ɗaya ne a wajen Allah. La yakhfa alaihi minhuma khafiya, ba wani abu da idan ka yi shi a bayyane ne ko a ɓoye da yake buya wa Allah. Innahu alimun bi zati sudur, Allah shine masanin abin da kuke kulla a cikin niyoyinku, anniyat wal iradat, niyya da nufi, do Allah ya sani. To fa kaifa bil aqwali wal af'al, yaya abin yake akan abin da ka ambata ko ka aikata, allati tasma wa tara, wanda kake ji kuma kake gani. Summa qala mustadillan bi dalilin aqli ala ilmihi, sai Allah ya sake kafa dalili da dalili irin na hankali wanda yake da alaka da ilimi. Allah ya ce ala ya'lamu, ka gaya musu Allah madaukakin sarki ya sani kuma masani ne, man khalaqa, ai kuma shine wanda ya halitta. Ai fa man khalaqa al-khalq wa atqanahu wa ahsanahu fa kaifa la ya'lamuhu. Ma'anan maganan shine wanda ya halitta, ya kyautata halittan, ya ƙawata ta, ta yaya za a ce bai san maganar da halittar da ta yi ba? Akwai mata basira a cikin wannan. Sai Allah ya ce wa huwa latifu, Allah shine mai haƙuri, al-khabir, wanda yake ba da labari wa mutane. Allah shine ya'lamu sirra wa akhfa, Allah ya san abin da aka ɓoye, abin da aka ɓoye da abin da aka tukuikuye shi, duka Allah Maɗaukakin sarki yana da masaniya akan wannan, sawa'un wannan abin sharri ne ko alkhairi ne. Saboda haka shi yasa shi Allah Maɗaukakin sarki ko ka ɓoye abin da kake aikatawa ko ka bayyana abin da kake aikatawa duka ya sani.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
Na'am, fayaghfiru
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa in tubudu ma fi sudurikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Da ku bayyana abin da yake cikin zuciyarku da ku ɓoye duka Allah ya sani, kuma akan wannan zai muku hisabi. Allah shine wanda yake gafarta mu wanda ya so, sannan kuma ya azabtar da wanda wato ainihin cikin hikimarsa da nufinsa yasa zai kasance a cikin azaba din. Ce Allah ya kasance masani ne akan komi. Saboda haka Allah shi da ka ɓoye da ka bayyana duk ɗaya ne. Wannan kenan.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce huwa alladhi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
A amintum.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Allah madaukakin sarki yake cewa huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa zalulan, ai musakharan, ya samar muku da ita, shimfiɗa muku ita ta hanyar da kuke yin abin da kuka so akanta. Famshu fi manakibiha. Allah madaukakin sarki ce ku tafi akanta. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga cikin arzikinsa. Wa ilaihin nushur, kuma Allah madaukakin sarki gare shi za ku koma. Ai huwa alladhi sakhkhara lakumul arda. Allah shine wanda ya samar muku da ƙasa, ya sare muku ita. Wa zallalaha, sannan kuma bayan haka ya shimfiɗa ta, ya samar da ita, litudriku minha kullama ta'allaqat bihi hajatikum, domin ku riski dukkanin abin da yake na bukatan ku akanta. Min garasin, na dashe ne, wa bina'in, ko gini, wa harafin, ko shuka ko girbi, wa turqin, ko hanyoyi, ya tawassalu biha ila al-aqtar, wanda ake isa da su zuwa garuruwa, anna'iya, wanda suke na nesa, wal buldani shasi'a, da garuruwa wanda suke da nisan gaske. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku tafi akan doron kanta, ai li talabir rizqi wal makasib, domin neman arziki da kuma abin da za ku ci. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga cikin arzikin kan ƙasa. Wa ilaihin nushur, Allah ya ce kuma gare ni za ku dawo. Ai ba'da an tantaqilu min hadhihi ad-dar allati ja'alaha Allahu imtihanan wa bala, wato ainihin allati ja'alahu Allahu imtihanan lakum fi, wato ainihin summa tadhabuna ila daril akhirah. Yake cewa ai Allah madaukakin sarki na nufi da cewa ku ci a wannan doron ƙasa, to ku sani kuma bayan kun ci, idan kun mutu kun bar wannan duniyan, to kuma ga Allah madaukakin sarki za ku koma. Bayan nan in kun mutu kuma, Allahu yab'asukum ba'da mautikum, Allah zai tashe ku ne bayan mutuwanku. Wa tuhsharuna ila Allah, ku tashi ku runtuma ku koma zuwa ga Allah. Liyujaziyakum bi'amalikum alhasana was-sayyi'a, domin Allah ya muku sakayya akan aikin ku na ƙwarai da kuma mummuna. To kaga Allah cikin hikimarsa ya shimfiɗa mana ƙasa don mu nemi arziki a kanta. Shi yasa yana cikin ni'imar da Allah ya mana shine samar da ƙasa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce da ku so ku irga ni'iman da Allah madaukakin sarki muku, ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba. Yanzu yanzu ne ake gano su ma'adanan ma da suke ƙasa. A da shekarun baya ai ba a gane akwai irin su monazite ne da sauransu da wane ne da kuza. Wannan dukkaninsu wasu abubuwa ne wanda to yanzu akwai, ko da yaushe bincike ake ana samowa. Da zinare ne aka sani da kwalli, su ne sanannu ai. Zinare, kwalli, azurfa ko? Wayannan su ne wanda da aka fi sani. To yanzu in ka ce ma'adanan da aka irga su, ai ka samu aiki. Kayan mining ɗin nan a duwar watsu ma kawai, duwatsun na akwai mai kyalli, akwai mai wane ne, akwai fari, akwai baki, akwai bulu, akwai haka dai ga suna ratata. To kuma kowanne da irin mene, da irin abin da Allah madaukakin sarki ya ajiye a jikinsa. Ga wannan kuza da ake tonowa ake aiki da shi. To ka gani ga su irin su uranium, arziki ne wanda Allah ya bayar, kuma sannan ya zama jarabawa mutane. Tunda uranium kusan da shine sinadarin hada abin nan ai missile da su nuclear wannan. Kuma wannan kuza din in ka dube shi zaka ga kusan kaman shine ai abin nan din bullet da suke hadawa ko technology bullet ammunition, kaman kamar masa cikin sa zaka ga kaman wannan ne, kaman kuza ne.
Yawwa, gunpowder ake ce masa ko? To shine. To kaga duka haka duniyan ta ci gaba, ci gaban da za a ce mai cike da jarrabawa, tunda yanzu adadin nukiliyan da ake da su za su iya kona duniyan da muke ciki gaba ɗaya. Shine. To kuma sai idan ƙasa ta mallaka shine take da mene? Shine take da executive power da ba za a iya taɓa ta ba. Dama manzo Allah ya faɗa innamal quwwatu arramyu, ya ce ku saurara ku ji, ƙarfi fa shine jifa, jifa shine ƙarfi. Gaba da gaba ba shine mene ba, ba shine ƙarfin ba. Gaba zai zamo ƙarfin jifa ne. Kuma yanzu ƙarfin ai jifan ne. Yanzu irin abin da Iran ta yi wa sauran ƙasashen, ta yi wa America, ai menene? Da abin da ita American ta yi wa Iran din, da abin da Isra'ila ta yi wa Iran din, da abin da Iran ta yi wa Isra'ila, ai ka san duka jifa ne. Duk jifa ne wannan. Missiles ne kawai ake amfani da su. Allah ya kyauta. So saboda haka sai dai Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya samu haɗu da Allah lami lafiya. Sai Allah ya ce, a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul ard fa idha hiya tamur. Malam ya ce haza tahdidun wa wa'idun liman istamarra fi tughyanihi. Yace wannan iyaka ne da gargaɗi da Allah yake yi da alkawarin azaba da Allah yake ga waɗanda suka gushe a cikin wuce iyaka da saɓon Allah, akan cewa ga abin da Allah maɗaukakin sarki ya tanada musu. Sai Allah ce a amintum, shin kun samu aminci ne, man fi sama'i, ga wanda yake cikin sama, shine waye? Malai ce wa huwa Allahu ta'ala al'ali ala khalqihi, shine Allah wanda yake maɗaukaki akan halittunsa. An yaksifa bikumul arda, shine ya kisfe ƙasa da ku, fa idha hiya tamur, ai sai gashi ta halakar da ku. Fa idha hiya ai tuhliku wa tatlafu, sai gashi ta halakar da ku, ta shudar da ku. Shin kun samu aminci akan wannan? Kun yadda Allah madaukakin sarki shi yasa kuke saba masa? Ƙasan da kuke takawa kuma nashi ne? Kuna taka ƙasan Allah kuma kuna saba masa? Kun samu amintuwa akan wannan? Shine malam yake cewa amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Shin kun samu amintuwa da sama, da Allah wanda yake cikin sama, an yakhsifa bikum al-ard, ya kisfe ƙasa da ku, fa idha hiya tamur, ay fa idha hiya tazhabu wa taji wa tattarib, sai gashi ta tafi da ku, ta sa ku cikin rudani. Am amintum man fis sama'i, ko kuma kun aminta da wanda ke cikin sama, an yursila alaikum hasiba, ai an yursila alaikum rihan, ya turo muku da iska, fiha hasba tadmagukum, wacce a cikinta akwai iska mai ƙarfi, iska ne wacce da ta kasance a cikinta akwai mene? Akwai guguwa mai ƙarfin gaske wacce da ta mene? Da ta kalmasa ku, ta yage ku. Shin kun samu amintuwa a wannan? Sai Allah ya ce fasata'lamuna kaifa nadir, ai da sannu za ku gane inzari wa akibati, cewa za ku gane gargaɗi na, in ji Allah, da kuma wato ainihin uquba da azaba da Allah ya tanadar man takhallafa anhu, ga wanda ya saba masa, wa kadzaba bihi, kuma ya ƙaryata shi. So saboda haka babu amintuwa akan wannan. Abinda Allah yake mana ishara shine mene? Mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu yi biyayya wa Allah madaukakin sarki domin mu zauna lafiya. Saboda duk abin da ɗan adam yake gadara da shi, kamu ɗaya Allah zai masa, amma zai manta da dukkanin wani jin daɗi da ya samu. Saboda kiyama, filin tashin alkiyama ba wajen wasa ba ne. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu, ya ce da kun san abin da na sani, la dahiktum qalila, da dariyanku ya zamo dan kadan, wala bakaitum kathira, da kun yi kuka kuka mai yawa. Sai ce wala kharajtum ila su'udati, da kun kama kai kun hau kan dutse kuna gudu kuna ihu. Me zai sa ku haka? La tadruna tanjuna am la tanjun, babu wanda ya sani a cikin ku a yau idan ya mutu ko ya samu wato ainihin Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, babu wanda ya sani a yau A cikin ku wuta zai je ko aljanna, babu wanda ya sani. Muna lalube ne a cikin haske, amma muna bautawa Allah ne bisa yaqini. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, hatta ya'tiyakal maut. Muna da yaqinin muna bautan Allah ne bisa abin da manzon Allah ya koyar. To saboda haka ba za mu fasa ba sai mutuwa ya zo mana, insha Allah ta'ala. Amma tattare da haka, hakan bai sa mutum ya sakankance ba yayi abin da ya ga dama. Sai Allah ya ce walaqad kadzdzaba alladhina min qablihim. Na'am.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Na'am.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Allah madaukakin sarki yake cewa walaqad kadzdzaba alladhina min qablihim. Haƙiƙa al'umman da suka gabace ku sun riga sun ƙaryata abin da Allah madaukakin sarki ya saukar musu. Ai shine malam ya ce ai minal umami salifa. Ibnu Jarir ne Tabari ya ce su ne umamus salifa wal qurunul khaliya, su ne al'umman da suka gabata da karnoni waɗanda Allah ya shudar da su. Sai Allah ya ce haƙiƙa sun ƙaryata abin da Allah ya saukar. Fa kaifa kana nakir, ai fa kaifa kana inkari alaihim wa mu'aqabati lahum. Duba ka ga yaya inkarin su da ƙaryatawan su ya kasance ta hanyar ukuban da Allah ya musu, aziman shadidan alima. Allah sai ya musu kamu mai girma, mai tsanani, mai raɗaɗi. Haka Allah madaukakin sarki yake. Idan mutum ya masa ganganci, to Allah madaukakin sarki ya iya kamu. Saboda haka mu kiyaye Allah, mu bi umarnin Allah cikin abin da Allah madaukakin sarki ya mana gargaɗi da shi. Imamu Sa'adi yake cewa, ya ce ma'anan wannan aya shine Allah yana nufin kaifa ya'tikum ma anzartukum bihi ar-rusul wal kutub. Yaya abun ya zo muku ne, abin da annabawa suka zo muku da shi na gargaɗi da kuma abin da suka saukar na littafi. Fala tasabu anna, wato ainihin an amanakum min Allah an yu'aqabakum bi iqabin min al-ardi wa min as-sama'i yanfa'ukum. Ce kada ku yi tsammanin cewa a yanzu idan kuna wani barna sai kuka samu amintuwa na Allah bai azabtar da ku a sama ba, bai azabtar da ku daga ƙasa ba, to kada ku yi tsammanin kun ci a maho ne, ko rashin azabtarwan ku yi tsammanin zai amfanar da ku. La, ya ce a'a, fasatajiduna aqibata amrikum sawa'an tala alaihim alaikum al'amadu aw qasr. Da sannu za ku samu sakamakon aikin ku, shekaru sun ja ko shekaru sun matso kusa. Fa inna man qablakum kadhabu kama kadhabtum, domin waɗanda suka zo kafin ku sun ƙaryata kamar da kuka ƙaryata. Fa ahlakahumullahu ta'ala, sai Allah ya halakar da su. Sai Allah ce fanzur kaifa kana inkarullahi alaihim, duba ka ga yadda Allah madaukakin sarki ya ajiye kalan inkari a kansu. Ajalahum bil uqubati dunyawiyya, Allah ya gaggauta musu uquba a nan gidan duniya, qabla uqubati al-akhirah, kafin aje lahira. Fahazaru an yusibakum ma asabahum, saboda haka ku kiyaye abin da ya same su kuma kada ya same ku. Saboda haka Allah na mana gargaɗi ne a nan wajen akan mu ji tsoron Allah. Duk abin da ya tabbata na sunna mu yi aiki da shi. Kada ka kuskura ya zama ko wani sunna na annabi da kake kyamansa. Sunnan gemu ka tsayar, sunnan dangala wando ka dangala wandonka, sunnan yin gaskiya ka yi gaskiya wajibi ne a kanka. Duk sunnoni da suka tabbata daga bakin annabi, yi ƙoƙari kai iyayenka wajen yin su. To wannan ne zai sa ka zauna lafiya. Dan duniya ba ta zama lafiya lokacin da ya zama ana saba umarnin annabi. To Allah zai turo jarrabawa iri-iri. Allah zai turo jarrabawa iri-iri. Allah madaukakin sarki ya sawaki. Wannan kenan. Sai Allah ya ce awalam yarau ila tsairi, Allah ya ce ashe ba za su yi dubi zuwa ga tsuntsu ba. Fawqahum safatin, a sama da su lokacin da yake tafiya yana sake fukafikinsa, wa yaqbidun, kuma yakan kame su. Ma yumsikuhunna illa arrahman, ba wanda yake riƙe shi, ba wanda yake riƙe tsuntsu idan ya Idan ya sake fukafikinsa ya tafiye tafiye zo ya kame su, wa ke riƙe shi a sama? Allah ne. Kenan ba fukafikin nan ne ke riƙe shi ba, Allah ne. Sai Allah ya ce innahu bi kulli shay'in basir. Lalle Allah mai dubi ne akan komi kuma yana kallon kowa. Kenan wannan hadha itabun ne wa hassin ala nadari, wannan zargi ne da kwadaitarwa akan dubi zuwa ga halittar da Allah ya wa tsuntsu, da yadda kuma Allah ya yassare masa waizan sama ta hanyar da yake yawonsa yadda ya so, ya kame fukafikinsa ko ya sake fukafikinsa. To amma duk wannan yana faruwa ne da ikon Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa sai ya sake fukafikin kuma ya kaga ba zai faɗo ba. Eh, wannan ikon Allah ne. Fa innahu alladhi sakhkhara lahunna aljaw. Allah shine wanda ya yassare musu waizan sama. Wa ja'ala ajsadaha wa wato ainihin wa khilqatiha fi halatin musta'idda lit-tayran. Sai Allah ya sanya halittansu da kalan tsarin da Allah ya musu a shirye suke da tashi. Faman nazara fi halati at-tayri wa tabara fiha dallatu ala qudratil bari wa inayatir rabbaniyya. Duk wanda ya dubi zuwa ga tsuntsu zai ga cikan iko na Allah da kuma ƙarfin mulkin Allah. Wa annahu alwahidul ahad, Allah shine ɗaya wanda yake ɗayan ɗaya, alladhi la tambaki ibadatu illa lahu, wanda ba shi halatta ayi bautan wani in ba shi ba. Innahu bi kulli shay'in basir, lalle Allah ya kasance mai kallo ne akan komai. Wa huwal mudabbiru li ibadihi, shine wanda yake juya al'amarin bayinsa bima yaliqu bihim wa taqtadihi hikmatuhu, da abin da ya dace da su kuma ya dace da irin hikimarsa. Idan kai dubi zuwa ga tsuntsu abin zai baka mamaki, kamar yadda kuma zaka samu ban mamaki a lokacin da kai dubi zuwa ga jirgi. Jirgi ba ta da felfela ita, amma ganin ya take tashi. Wanda ya tafiya mai nisa a sama. Wanda helicopter da ce ga felfelan kana mene? Kana gani. Technology tashi a wato Abbas Alfurnas shine mutumin da ya fara maganan kirkiro ya za a yi mutum ya tashi, ya fara tunani akan haka. Sai je ya samu wasu rassan bishiya manya, ko ya haɗa wani abu ya yi shi kaman yadda tsuntsu fuka-fikinta yake. Ya nemi dutse mafi girma sai ya sako, ya hau ya gwada tashi. Ya yi tafiya mai nisa tukunna kafin ya faɗo, wasu suka ce har ya karye ma da ya faɗo. To daga na aka fara samu tunanin mene tashin jirgin sama. Balarabe ne ɗan Andalus. To shine mai technology wannan maganan tashi. Daga nan ne kuma tunanin tashin ya ta ci gaba da bincike har aka zo aka kai matakin da yanzu ga jirgi nan bata da felfela amma kuma me tana tashi. Daga nan tunanin ai fara. To kaga kenan ashe Allah madaukakin sarki ya sa abun al'ajabi mai girman gaske a jikin jirgi. Jirgin sama da jirgin ruwa suna da abun ban al'ajabi. Yanzu jirgin sama gashi dai da ta tashi ba farfelan baka gani ba, kuma Allah madaukakin sarki ya yassare mata da ta yi tafiya mai nisa a sama ba tare da ta faɗo ba. Haka jirgin ruwa da ta keta cikin teku.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Na'am. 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 Allah yake faɗa: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri. Al fulki allati tajri fil bahri ita ce mene? Jirgin ruwa. Bima yanfa'un nas, tana ɗaukan abin da zai amfani mutane. To shine ai shine Allah madaukakin sarki yake faɗa: walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam. Allah ya ce walahul jawari al munsha'at. Allah ya ce mun samar musu da jirgin ruwa, al munsha'atu, su suka kirkiri wannan abin da hannunsu, fil bahri, wanda suna tafiya a cikin mene? A cikin teku. Idan ka gansu kal a'lam, kai ka ce wasu menene? Wasu wato ainihin kai ka ce wasu duwar watsu ne wanda suke manya, ana hangen su daga nesa, ko kuma kai ka ce wani alama ne da tutoci manya-manya wanda suke tsaye. Haka Allah madaukakin sarki yayi. To idan ka dubi yadda jirgin ruwa take tafiya akan teku, kai ka sa akwai ikon Allah ciki. Ita dai bata nitse ba. To irin wancan jirgin ruwan, to irin jirgin ruwan yanzu fa, akwai jirgin ruwan da za a mata lodi, za ta ɗauko kayan da za a jima ana saukewa, kwantenoni kwantenoni, wata 6. So idan ta zo bakin ruwan ma, in ta zo ta tsaya, sai dai a tafi da ƙananun jirgin ruwa a je a kwaso su. Ba ta zuwa kusa da gaba, ƙaramin gaba, za ta tsaya ne a can. In ta tsaya, to sai a je da ƙananan jirgin ruwa a dai a kwasha, a kwakwashi kayan. Sai ka je irin for inda akwai teku wanda ake sai da motoci da sauransu da kaya da ake zuwa da su daga Turai, nan da ka je ka kalla jirgin ruwa ne, ka kalle ta iya kallon ka. To kaga wannan idan ba Allah ba, kuma a ce jirgin ruwa tana tafiya a saman ruwa, kuma ga kwantenoni sama da 100 nawa a kanta. Kwantena fa, kwantenonin nan kuma motoci ne a ciki, kayan nauyi. Kai ka sa akwai ikon Allah cikin wannan al'amarin. To haka Allah madaukakin sarki ya yi mana wannan ne domin ya kasance wato ainihin ya tsayar mana da hujja, ya ba mu duk wasu dama na mu bauta masa Allah madaukakin sarki. Idan muka kafirce kuma fa, anan ne akwai matsala. Allah ya sa mu wanye lafiya. Sai Allah ya ce innahu bi kulli shay'in basir. Lalle Allah mai iko ne akan komi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce amman hadha allazi huwa jundul lakum.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa amman hadha allazi huwa jundul lakum. Wane ne wanda zai zamo runduna a wajenku? Waye wanda zai zamo runduna mai ba da kariya a wajenku? Yansurukum min dunir Rahman, wanda zai taimake ku saɓanin Allah. Waye wanda ya ise muku wannan? Allah madaukakin sarki yana faɗan wannan maganan ne ba da amsa wa kafurai. Shine malam yake cewa ayyan surukum idza arada bikumur Rahman su'an. Waye isa ya taimake ku idan Allah ya yi nufin saukar muku da wata cuta? Fayyadfa'uhu ankum, waye sai tunkuɗe muku? Ay man alladhi yansurukum ala adaikum, wane ne wanda ya isa ya tsare ku ya taimake ku akan abokan gaban ku gairur Rahman, in ba Allah ba? Fa innahu ta'ala huwa an-nasiru al-mu'izzu al-mudhil. Allah shine mai taimako, shine mabuwayi, shine mai kaskantarwa. Wa ghairihi min al-khalqi law ijtama'u ala nasri 'abdin lam yanfa'uhu misqala zarratin ala aidi ayyi aduwin kana. Amma da sauran mutane da su haɗu, ba su isa su iya taimakon bawa yalla da iftawan ido ba akan abokin gabansa ba, sai Allah ya riƙa masa. Yawa, saboda haka yake cewa fastimrarul kafirina ala kufrihim, ci gaba da kafircin kafirai akan kafircin su, ba'ada an alimu, bayan sun san annahu la yansuruhum ahadun min dunir Rahman, babu mai taimakon su sabanin Allah, gararun ne wa safhin, ya zama rudu ne da wauta.
Rudi ne da wauta. Shine Allah yake faɗa, yace: amman hadha allazi huwa jundul lakum, faɗi wane ne wanda zai zamo runduna a gare ku, yansurukum min dunir rahman, wanda zai mene, wanda zai taimake ku sabanin Allah, ba ku da shi. To me zai faru? Inil kafiruna illa fi gurur. Allah ya ce kafirai ba cikin komi suke ba, sai dai suna cikin garari ne, suna cikin wauta da rudani. Saboda ba wanda ya isa ya taimaki mutum idan Allah madaukakin sarki ya kaskantar da shi. Shine malam yake cewa, Ibnu Jarir al-Tabari yake cewa, yaqulu ta'ala lil mushrikina, Allah yana faɗa ne wa mushrikai, alladhina abadu ma'ahu ghayrahu, wanda suka bauta ma wani Allah tare da Allah, yabtaguna indahum nasran wa rizqan, suna neman arziki da nasara a wajensu, munkiran alaihim fi ma ataqadu, sai Allah ya musu inkari akan abin da suka kudurta, wa mukhbiran lahum annahu la yahsulu lahum ma amaluhu, sai yake musu inkari akan abin da suke fata fa ba za su samu ba. Sai ya ce: amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir rahman, ay bal man hadha alladhi huwa fi za'amikum, wane ne wanda kuke gani kamar yadda kuka raya a cikin wato ainihin rayawanku, ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, hizbul lakum yansurukum, shine runduna a wajen ku wanda zai taimake ku, min gairir rahman, sabanin Allah, in arada bikum su'a, in ya nufe ku da cutarwa. Mal kafiruna fi za'amihim illa fi khida'in wa dalalin. Sadaka su kafirai ba su kasance akan abin da suke rayawa ba, sai dai cikin rudani da bata, mina shaitan, na shaidani. Saboda haka babu wanda ya isa ya taimake ka sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah. Kuma waye kamata ka roƙa? Allah ne. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Wannan shine aqidan musulmi, aqidan ahlus sunna. Sai Allah ya ce mene? Amman hadha allazi
أمن هذا الذي هو جند أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Amman hadha alladhi yarzuqukum ko? Na'am. Allah ya ce: amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, wane ne wanda ya isa ya azurta ku idan Allah madaukakin sarki ya kame arzikinsa? Ai arrizqu kulluhu min Allah, arziki gaba ɗaya daga wajen Allah ne. Eh, duka daga wajen Allah yake. Falau amsaka ankum, da dai kame a gare ku rizqahu, arzikinsa, faman alladhi yursiluhu alaikum, wa zai turo zuwa gare ku? Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir lah. Allah shine wanda yake yalwata arziki ma wanda yaso kuma ya kame ga wanda yaso. Faman alladhi yursiluhu lakum, wa zai turo muku? Fa innal khalqa la yaqdiruna ala rizqi anfusihim, domin su bayi ba su da ikon azurta kansu. Fa kaifa bi ghairihim, ta yaya za su iya azurta wasun su? Farrazzaqul mun'imu alladhi la yusibu al-ibada ni'matan illa minhu huwa alladhi yastahiqu an yufarrada bil ibada. So saboda haka wanda yake iya azurta wannan, wanda yake ba wa bayi ni'ima, to shine wanda ya cancanta a keɓance shi da bauta, kuma shi ya cancanta ne mai arzikin a wajensa. Amma ina ba wato ainihin abin bai faruwa haka ba. Inil sai aka wayi gari ballajju fi utuwin wa nufur, sai aka wayi gari wato ainihin kafirai ai lajju ai istamarru, sai suka ci gaba fi wato ainihin fi mene, fi utuwin ai fi qasawatin wa tughyanin, suka ci gaba da samun kekashewan zuciya da kauce iyaka, wa adami linin lil haqqi, da kuma rashin ganin gaskiya su ɗauke ta, wa nufurin ai wa shurudin anil haqqi, da kuma watsar da gaskiya. Sai suka gushe akan wannan. Alalin sun riga sun san Allah shine mai ba da arziki, Allah shine kuma mai yalwatawa. To amma saboda kin Allah da kin gaskiya, sai aka wayi gari wannan gaskiyan wato ainihin sun yi jifa da ita, sun ƙi su ɗauka domin su yi aiki da shi, kuma sanadin hakan zai kasance musu bone da fitina da azaba a filin tashin alkiyama. Allah ya kyauta. Sai Allah ya ce: afaman yamshi mukibban ala wajhi.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada. Allah ya buga misali ne akan mutum biyu. Afaman yamshi mukibban, shin wanda yake tafiya a upside down kuma a bisa kan zuciyarsa, masalan an kifa kayinsa yana tafiya da kayi akan fuskansa, ahada shine yafi tafiya akan daidai, akan shari'a, amman yamshi sawiyan, ko kuma wanda yake tafiya a daidaice, ala siratin mustaqim, akan hanya wata take madaidaiciya, shine akan hanya daidai. Ai ayyur rijlai ayyur rajulaini ahada, cikin wayannan mutanen wa yafi shari'a? Man kana ta'ihan fi dalala, wanda ya kasance yana tafiya akan bakin bata, garikan fil kufur, ya kutsa cikin kafirci, kadin takasa qalbuhu, zuciyarsa ta riga ta juye anil haqqi, zuwa daga gaskiya, kuma akhizan ne bil batili, mai riko ne da barna da kaucewa gaskiya, shine yake kan daidai. Wa man kana aliman bil haqqi, ko kuma wanda ya kasance ya san gaskiya, mu'athiran lahu, kuma gaskiya nan ta tasirantu da shi, amilan bihi, yana aiki da ita, yamshi ala siratil mustaqim, shine ke tafiya kan tafarki na ƙwarai, fi aqwalihi, a cikin maganganun sa, wa malihi, da aikin sa, wa jami'a hawali, da dukkanin juyayinsa. Allah yana buga misali ne da tambaya akan cewa ku zabi ɗaya. Fa bi mujarradin nazari ila hali hadaini rajulain, zaran ka kalli hainin wa'annan mutane guda biyu, to fa daga nan wajen ya alamul farqa bainahuma wal muhtadi min ad-dalal, zaka gane bambancin da ke tsakanin su, da ka gane wane ne shirye, wane ne bacacce a cikin su, a ɓangaren magana da kuma ɓangaren aiki. To abin da yake tabbatacce shine wanda yake tafiya an manyan shi sawiyan ala siratal mustaqim shine daidai. Amma mai tafiya da kayinsa upside down, fuskansa yana jan ƙasa, wannan ai ba daidai yake ba. Eh, ba daidai yake ba. Allah ya samu dace. Wannan misali Allah madaukakin sarki ya buga ne domin mu ɗauki izinan da yake ciki, mu zauna lafiya, mu tsaya mu lura matuƙa sosai, domin cikin hakan ne Allah madaukakin sarki wato ainihin yake mana wa'azi, domin mu ɗauki abin da ke cikinsa na wa'azi mu ɗauka, sai Allah madaukakin sarki ya mana rahama. Sai Allah ya ce qul huwal ladhi ansha'akum wa ja'ala lakumul na'am.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Wayannan ayoyi fa tsananin tauhidi suke gwadawa. Allah ya ce kul, ka gaya musu, huwal ladhi ansha'akum, Allah shine wanda ya samar da ku minal adami, daga babu. Ai aujadakum minal adami, Allah ya samar da ku ne daga babu, babu ku kuma ya samar da ku, ya cika muku halittanku. Wa ja'ala lakum as-sam'a, Allah sai ya sanya muku ji, wal absara, ya sanya muku gani, wal af'ida, ya sa muku zuciya na tantance abubuwa. Wa hazihi salasa hiya afdalu a'da'il badan, wayannan abubuwa uku su ne mafi falala a jikin garkuwan dan adam. Na farko ji, na farko, na biyu nawa? Gani, na uku mene? Zuciya da hankali. Wa akmalul quwwa aljismaniya, su ne asalin cikan ƙarfin jiki. Walakinnakum ma'a hadha al-in'am, tattare da wannan ni'ima da Allah ya muku, qalilan ma tashkuruna, kadan ne suke godiya cikin ku. Ai Allahu qalilun minkum ash-shakir wa qalilun minkum ash-shukur. Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa sai ya jarabce ku, kaɗan ne a cikin ku suke godiya a bisa abin da Allah ya musu. To shi Allah dama ko ka gode ko kar ka gode, shi da ya riga ya halice ka da hikima. Sai Allah ya ce qul huwal ladhi zara'akum fil ardi. Na'am.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Na'am, wa
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allah ya ce qul huwa allazi zara'akum fil ardi. Allah shine wadda ay bathakum fi aqtariha wa askanakum fi arja'iha wa amarakum wa nahakum. Allah madaukakin sarki shine wanda ya watsa ku a cikin ƙasa, wa batha minhuma rijalan kathira, shine zara'akum fil ardi. Allah shine wanda ya sanya ya watsa ku a doran ƙasa a garuruwa daban-daban, kuma ya ba ku nutsuwa a inda za ku zauna a cikin gidajenku, ya muku umarni kuma ya hana ku, kana ya yalwata muku ni'imansa a kanku na abin da za ku saya domin ku amfana da shi. Summa ba'da dhalika yahshurukum liyawmil qiyamah. Sannan bayan haka kuma Allah shine wanda zai tayar da ku ran tashin kiyama bayan kun mutu. Walakin hadha alwa'd bil jazaa yunkiruhu ha'ula'i almu'anidun. Wannan batun maganan tashi mutanen banza daga cikin kafirai suna ƙaryatawa. Wa yaquluna, suna ce takdhiban, sukan faɗa a matsayin ƙaryatawa, sai su ce mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Wai yaushe ne wannan alƙawarin tashin alkiyama kan da kuke kan faɗa ne? Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Sannan yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. Haka Allah ya faɗa cewa suna tambayanka akan tashin alkiyama yaushe ne. To ka gaya musu tashin alkiyama ba wanda ya sani, ba za ta zo muku ba sai a lokacin da kuke mene, za ta zo ne bakatatan bakata shi sani ba. Shine Allah madaukakin sarki ce inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Allah ya ce tashin alkiyama da ta zo, saboda hikiman da Allah ya ɓoye a filin tashin alkiyama ce ni ma ina na yi kusan ɓoye wa kaina ita. Saboda mene? Saboda ranar sakamako, in saka ma kowa sakamako abin da ya aikata. Shine suke cewa wa yaquluna mata hadha alwa'du, wa yaushe ne wannan alkawari din, in kuntum sadiqina, idan kun kasance a cikin gaskiya, in kun kasance gaskiya kuke yi. Sai Allah ya ce qul innamal ilmu indallah wa innama ana.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce qul, ka gaya musu, innamal ilmu indallah, wannan ilimi, sanin wannan ilimi a wajen Allah yake. Wa innama ana nadhirun mubin, iyaka ni annabi aiki na shine mene? Gargaɗi. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Aikin annabi shine mene? Gargaɗi. Amma sanin tashin alkiyama yaushe ne, yaya za a yi shi, ina da ya kasance, wannan ba aikin annabi ba ne. Shi yasa da mala'ika ya zo ya ce masa, ya da ya tambaye shi ya ce fa akhbirni anis sa'a, ka bani labari akan tashin alkiyama. Sai ya ce masa mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il. Shi mai tambaya bai fi wanda ake tambaya sani ba, da ni da kai abun nufi duk ba mu sani ba. Yace to fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari akan alamominta. Sai masa bayani akai. To tashin alkiyama akwai alamu, amma wato ainihin maganan cewa ga lokacin ko ga ranan, wannan babu wanda ya sani sai dai Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka lalle wayannan ayoyi suna nuni akan tsagwaran tsantsagwaryen bin Allah madaukakin sarki da kiyaye dokokinsa, da kuma sanin cewa kadaita Allah shine abu mafi girma da ya kamata duk wani musulmi ya tsaya akai. Ka gane Allah mai bayarwa ne, Allah mai azurtawa ne, Allah ne ya kage ka, Allah gare shi da ka koma. To in ka gane wannan da ka zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya samu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Ina ga insha Allah ta'ala mu dakata haka, saboda mun fassara shafi guda kenan, ga lokaci ya ja sosai. Insha Allah ta'ala gobe idan Allah ya kai mu, in muka zo sai mu karasa. Allah ya mana jagoranci. Akwai mai tambaya? Na'am. To ina ga insha Allah ta'ala babu tambaya sai mu Abin nan sai mu dakata haka, saboda ana sallan tahajjudi, an gaji. Insha Allah ta'ala, Allah ya ba mu ladan mu gaba ɗaya, Allah ya sa mu idan Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai gobe idan Allah ya kai mu.